Kafin ku ji abubuwan da muke tafe da su, ga kan labaran duniya.
To Hawa, shugaban Amurka Joe Biden ya fara wani bulaguro mai cike da tarihi a Brazil jiya Lahadi, inda ya zama shugaban Amurka mai ci na farko da ya ziyarci gandun dajin Amazon. Shugabannin ƙasashen Najeriya da India sun yi alƙawarin ƙarfafa alaƙa a fannin tsaron teku da kuma yaƙi da ta'addanci a wata gana da suka yi a jiya Lahadi. Haka kuma a cewa hukumomi a Gabon sun ce masu kaɗa ƙuri'a sun amince da sabon kundin tsarin mulkin ƙasar, fiye da shekara guda bayan da sojoji suka hamɓar da shugaban ƙasar da ya daɗe akan mulki.
Kanin labaran kenan. A ɓangaren rahotannin za ku ji yadda kalubalen tsaro a Najeriya ke ci gaba da zama alaƙaƙai ga al'ummomi, musamman ma a yankin arewa maso yammacin ƙasar, inda 'yan bindiga ke ci gaba da gasawa al'ummar yankin gujiya a hannu.
Zuwa sati 2 haka babu sahiyar da mutanen nan ba su kashe muna ko su ɗaukan muna ko su ƙone muna kayan gona.
Haka zalika muna tafi da tattaunawa da shugaban hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta Najeriya ICPC, Barista Musa Adamu Aliyu, dangane da batun matsalar cin hanci da rashawa da ta zama ruwan dare a Najeriya, har ma da irin nasarorin da hukumar tasa take samu.
Kuma duk waɗanda muke gabatarwa a gaban kotu mutane da bincike ya tabbatar da cewa zargi ya yi ƙarfi a kansu.
Sai a biyo mu domin jin waɗannan da ma sauran rahotanni da ke tafe. To amma da farko ga kashin farko na labaran duniya.
To jama'a, salamu alaikum, ga labaran duniya. Shugaban Amurka Joe Biden ya fara wani bulaguro mai cike da tarihi a Brazil jiya Lahadi, inda ya zama shugaban Amurka mai ci na farko da ya ziyarci gandun dajin Amazon, don bikin abin da fadar White House ta kira tarihin da zai bari kan yaƙi da sauyin yanayi, inda ya kwatanta shi ta fuskar tattalin arziki tsakanin ƙasashe ta hanyar samar da tsabtaccen makamashi a duniya. Biden ya sauka a Manaus, babban birnin jihar Amazonas, inda dajin mafi girma na duniya yake. Biden ya sanar da cewa ƙarƙashin gwamnatinsa, Amurka ta zarce burinta na samar da dala biliyan 11 a kowace shekara a fannin samar da tallafin yanayi na ƙasa da ƙasa a shekarar 2024. Wani muhimmin ɓangare na yaƙi da sauyin yanayi da ƙasashen kudancin duniya suka yi fafutukan nema. Yaƙin kare duniyarmu a zahiri yaƙi ne da ɗan adam zai ci gaba da yi shekaru masu zuwa. Yana iya zama kawai barazana ga dukkan al'ummomi da kuma dukkan bil'adama, in ji Biden. An gabatar da jawabin ne a wani gidan tarihi a Manaus don murna ga dajin Amazon da kuma nau'in halittun da ke can. A ɗaya ɓangaren kuma, biyu daga cikin waɗanda shugaban Amurka Donald Trump ya zaɓa, mai gabatar da shirye-shiryen talabijin na Fox News Pete Hegseth don zama sakataren tsaro da kuma tsohon ɗan majalisa Matt Gaetz a matsayin babban lauya. Takaddama kan lalata ka iya yin barazana ga amincewar majalisar dattawa wajen tantance su yi aiki a majalisar ministocin Trump. Hegseth mai shekaru 44 ya biya wata mata da ta zarge shi da yin lalata da ita a shekarar 2017 wasu kuɗaɗe da ba a bayyana adadinsu ba domin kauce barazana abin da yake kallo a matsayin ikirarin da ba shi da tushe balle makama. Kamar yadda lauyansa Tim Palato ya shaida a kafar yaɗa labaran Amurka a ƙarshen mako. Gaetz mai shekaru 42 ya yi murabus ba zato ba tsammani a makon da ya gabata daga majalisar wakilai, ana dab da ƙarshen wa'adinsa na huɗu na shekaru 2, kwanaki kaɗan gabanin kwamitin ɗa'a na majalisar ya kusa kammala bincikensa kan ko ya yi lalata da wata matashiya mai shekaru 17 da kuma zargin yin mu'amala da miyagun ƙwayoyi ba bisa ƙa'ida ba. Wasu 'yan majalisar sun bayyana Gaetz yana nuna hotunan mata tsirara a zauren majalisar. Shugabannin ƙasashen Najeriya da India sun yi alƙawarin ƙarfafa alaƙa a fannin tsaron teku da kuma yaƙi da ta'addanci a wani taro da suka yi a jiya Lahadi, inda suka kuma amince da ƙarin tallafi ga ƙasashen kudancin duniya. A ziyararsa ta farko a Najeriya, shugaban ƙasar Bola Tinubu ya karɓi bakuncin firaministan ƙasar India Narendra Modi a babban birnin tarayya, inda dukkaninsu biyu suka yi magana kan wani sabon babi na dangantakar abokantaka da suka shafi tsaro da makamashi da fasaha da kasuwanci da kuma ayyukan ci gaba. Modi ya sha ɗaukar Indiya a matsayin muryar yankin kudancin duniya, ƙungiyar ƙasashen da ake ɗauka a matsayin ƙasashe masu tasowa ciki har da Najeriya, amma kuma sun haɗa da ƙasar China da wasu ƙasashe masu arziki na yankin Fasha. Labaran duniya na zuwa muku ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC.
Gaba kaɗan a cikin shirin Sarfilu zai dawo da ƙarashin labaran.
Amma kafin nan, bari mu je ga rahotonmu na farko da zai kai mu jihar Zamfara a Najeriya, inda kalubalen tsaro ke ci gaba da zama babban matsala da ke addabar al'ummomi, musamman a yankin arewa maso yammacin ƙasar, inda 'yan bindiga ke ci gaba da cin karensu ba babbaka ta cin zarafin mutane yadda suka ga dama, inda a ɗan tsakanin nan suka bullo da wani sabon salo na ƙona amfanin gona. Kada in ja ku da nisa, ga Abdulrazak Bello Kaura da cikakken rahoto.
Mazauna yankunan karkara a jihar Zamfara, musamman da ke bakin bodar jihar Zamfara da jihar Kebbi, sun koka tare da neman ɗaukin jami'ai akan barnar da suka ce 'yan bindiga na yi musu ta hanyar ƙone amfanin gonar da suka noma, inda suka ce 'yan bindigar na bi gonakin su ne suna cinnawa waken soya da wuta suna ƙonewa ƙurmus. Alhaji Aliyu Chairman shine shugaban 'yan bangar yankin farar ruwa da ke gundumar Dan Kurmi a ƙaramar hukumar mulkin Maru ta jihar Zamfara. Ya ce 'yan bindigar sun yi gayya ne ta mutanen su domin kawai su lalata amfanin gonar da al'umma suka noma da kuma kama manoma suna aza musu kuɗin fansa tare da azama wasu yankuna diyan biya muddin suna son zaman lafiya.
Zuwa sati 2 haka babu sahiyar da mutanen nan ba su kashe muna ko su ɗaukan muna ko su ƙone muna kayan gona. Sun zo suna sa da wuta da waken suya. Sun hito mashin 30, to kuma yau ga sun kama sako wutar.
Ya ce yankin nasu da ya ƙunshi ƙauyukan Zargada da Farar Ruwa da Ɗan Godabe da sauran ƙauyukan suna makwabtaka ne da garuruwan Unashe da Wasago na jihar Kebbi, wanda a cewar shi hakan ne yasa suke samun matsalar zuwan jami'an tsaro domin kai musu ɗauki a yankin nasu. Shi kuwa wani manomi da ke yankin Wanke a ƙaramar hukumar mulkin Gusau cewa ya zama wajibi su miƙa waya su kuma yi biyayya ga 'yan bindigar, ganin yadda yankin nasu ya zama wani saniyar ware a Najeriya, domin a cewar shi ba sa samun wani ɗauki ko wani agaji daga ɓangaren jami'an tsaro ko gwamnati muddin suka samu harin na 'yan bindiga.
A taƙaice kai mu haka ba Najeriya muke ba yanzu. Za a zo a aza muku kuɗi ba shan ruwa ba ƙetare gaba, dole ne sai kun ba da su in dai har kuna son kuɗi da kayan gonar ku, abincin ku da sauran 'yan abubuwa na harkokin ku. Don yanzu akalla akwai gari kusan ya kai 10 wanda an kasara mai kuɗi, akwai mai miliyan 3, akwai mai miliyan 6, akwai mai miliyan 7, akwai har mai miliyan 10, akwai kuma dole duk an tattara su sun ba da su dole.
To sai dai Mustapha Jafaru Kaura, babban mataimaki na musamman ga gwamnan jihar Zamfara kan hulɗa da kafafen yaɗa labarai, ya ce gwamnatin jihar Zamfara na ƙoƙari matuƙa ganin an samu zaman lafiya da kwanciyar hankali a jihar.
Gwamnatin jihar Zamfara ta ba harkar tsaro muhimmanci ƙwarai da gaske. Gwamnatin nan ta ba ɗan jiha, ta ba talaka damar ya kare kan shi gwargwadon duk yadda ya ji yana iyawa. A sanadiyar da haka ne gwamnatin ba ta sulhu ko wani sasanci da barayi. Na biyu kuma ta kirkiro da waɗannan 'yan askarawa waɗanda suke cikin garuruwa, kuma ta ƙarfafa ainihin 'yan sa kai.
Tuni dai mai magana da yawon rundunar sojin saman Najeriya, Iya Komodo Olusola Akinboyewa, a cikin wata sanarwa da fitar ya ce sojin saman Najeriya da ke aiki a ƙarshen sabon rundunar yaƙi da 'yan bindiga a arewa maso yammacin ƙasar da ake kira Operation Fansan Yamma da soma fatattakar 'yan bindigar da ke jihar Zamfara da ma wasu yankunan da ke cikin arewa maso yammacin ƙasar a ƙarƙashin wani shiri na yaƙi da 'yan bindigar da suka yi wa lakabi da suna Farautar Mujiya. Matsalar tsaro da ake fama da ita a sassan Najeriya, musamman a yankin arewa maso yammacin ƙasar, ya zama wani abun alaƙaƙai ga al'umma da kuma mahukuntan ƙasar, la'akari da yadda al'umma ke kokawa, su kuma mahukuntan ƙasar na cewa ana samun nasara wajen magance matsalar. Abdulrazzaq Bello Kaura, sashen Hausa na Muryar Amurka daga Gusau a Najeriya.
An gaida Abdulrazak Bello Kaura, yanzu kuma ga ƙarashin labaran duniya.
Ƙungiyar Hezbollah da ke ɗauke da makamai ta ƙasar Lebanon ta tabbatar da mutuwar shugaban hulɗa da manema labarai Muhammad Afif a wani harin da Isra'ila ta kai kan wani gini da ke tsakiyar birnin Beirut a ranar Lahadi. Ba kasafai Isra'ila ke kaiwa wasu manyan jami'an ƙungiyar Hezbollah da ba sa taka wata rawar soja ba, kuma hare-haren da take kaiwa ta sama ya fi kaiwa a yankunan kudancin Beirut inda ƙungiyar ke da ƙarfi. Sojojin Isra'ila, waɗanda tun farko suka ƙi cewa komai, sun fitar da wata sanarwa da yammacin jiya Lahadi, inda suka ce sun kashe Afif. Ma'aikatar lafiyar ta ƙasar Lebanon ta ce harin ya yi sanadin mutuwar mutum guda tare da jikkata wasu uku. Hukumomi a Gabon sun ce masu kaɗa ƙuri'a sun amince da sabon kundin tsarin mulkin ƙasar fiye da shekara guda bayan da wasu sojoji suka hamɓarar da shugaban ƙasar da ya daɗe yana mulkin ƙasar tare da ƙwace mulki a ƙasar da ke tsakiyar Afirka mai arzikin man fetur. Sama da kashi 91 cikin 100 na masu kaɗa ƙuri'a ne suka amince da sabon kundin tsarin mulkin a zaɓen raba gardama da aka gudanar a ranar Asabar, in ji ministan harkokin cikin gida na Gabon, Hermann Immongault, a wata sanarwa da aka karanta a gidan talabijin na ƙasar. Ya ƙara da cewa an kiyasta kashi 53.5 cikin 100 Daftarin tsarin mulkin, wanda ya ba da shawarar sauye-sauye masu yawa da za su iya hana mulkin mallaka da miƙa mulki, wanda ke buƙatar sama da kashi 50 cikin 100 na ƙuri'un da aka kaɗa kafin a amince da shi. Daga ƙarshe, a wani babban sauyi, shugaban Amurka Joe Biden a karan farko ya baiwa Ukraine izinin amfani da makamai masu linzami masu cin dogon zango da Amurka ta ƙera domin harba su cikin ƙasar Rasha, kamar yadda kafofin yaɗa labaran Amurka suka bayyana. Wannan hukunci na zuwa ne watanni 2 kafin Biden ya bar ofis, kuma gabanin rantsar da zaɓen shugaban ƙasar Donald Trump. Shugaban ƙasar mai jiran gado ya bayyana shakku kan ci gaba da goyon bayan da Amurka ke baiwa gwamnatin Kiev. Ya kuma yi ikirarin, ba tare da bayar da cikakken bayani ba, cewa zai kawo ƙarshen yaƙin da Rasha ta kwashe watanni 33 tana yi kan Ukraine kafin ya hau mulki. Shugaban ƙasar Ukraine Vladimir Zelensky ya kwashe watanni yana matsawa Amurka da ta amince da yin amfani da makamai masu linzami masu cin dogon zango da aka fi sani da Army Tactical Missile System domin daƙile ci gaba da hare-haren Moscow da ke ci gaba da yi na kai hare-hare ta sama da ƙasa a gabashin Ukraine.
Sarfilu Hashim aka saurara da labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To madalla, yanzu kuma sai batun cin hanci da rashawa da kan kasance ta waya ga ci gaban tattalin arzikin kowace irin ƙasa a duniya, wanda hakan ya sa ƙasashe da suka ci gaba a duniya ba sa ɗaukar batun da wasa. A ƙasar Sin, wato China, akan kashe mutum har lahira bisa laifin cin hanci da rashawa komin girmansa a gwamnati. A tattaunawar mu ta wayar tarho, shugaban hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa a Najeriya, ICPC, Barista Musa Adamu Aliyu, ya ce hukumarsa na iya yin ta wajen yaƙi da cin hanci da rashawa a ƙasar, kuma ana samun nasarori da ma sauran batutuwa.
Ita wannan hukuma tana da wato nauyi da aka dora mata, doka ta dora mata. Na farko shine ta ga yadda za ta hana wato yin cin hanci da rashawa a ma'aikatan gwamnati. Sannan na biyu, idan aka samu aikata shi wannan laifi, ta yi bincike da kuma gurfana da waɗanda ake zargi a gaban kotu. Sannan kuma tana da kuma wani nauyi na ƙoƙarin wayar da kan mutane wajen illa yaƙi da cin hanci da rashawa da kuma yin gangamin mutane domin a yaƙi wannan. So idan muka fara da maganar ƙoƙarin hana shi wannan cin hanci da rashawa, akwai hanyoyi guda biyu zuwa uku da muke amfani da shi. Na farko shine mukan duba wato yanda al'amuran gwamnati suke tafiya a ofisoshi, wani irin kamar a tsarurruka ne wanda suke wannan ofisoshi, kuma tsarurrukan da muka kalle su suna iya ba da damar a yi wato cin hanci da rashawa. So mukan yi ƙoƙari mu yi wa shugabannin wayannan ma'aikatu, mu ba su shawara cewa abu kaza kaza da muka gani muna so a daina, ko kuma ga abin da muke gani ya kamata a yi domin a hana aukuwar cin hanci da rashawa. Shi muke kira system study and review a turanci, wanda daga wannan lokacin da na zo zuwa yanzu na san cewa mun yi irin wannan kamar kusan sau 27 a ma'aikatu daban-daban domin mu duba maka wayannan matsaloli, inda kuma akwai abubuwan da muka gano kuma muka yi wa shugabanni wato bayani ga yadda za yi. Akwai ma'aikatar da muka cewa wasu daga cikin ma'aikatan wannan guri sun karkatar da wannan kuɗin zuwa aljihunsu. Kuma dalilin wannan bincike da muke na duba matsalolin muka gano, wanda a yanzu haka muna ƙoƙarin gurfana da su a gaban kotu domin sun karkata da kuɗin da ba nasu ba ba cikin aljihunsu. So bayan nan kuma akwai abin da muke kira constituency and executive project tracking. Shi kuma abin da muke, mukan duba ma'aikatu ne, ayyukan da ake na kwangila, mu tabbatar cewa an yi su kamar yadda aka tsara. Mun bibiyi ayyuka kusan 1,500 wanda muka tabbatar cewa lalle a yi su da abin da ya kamata. A cikin waɗannan ayyukan da muka bibiya, wato in ba don wannan abin da muka yi ba, da gwamnati ta yi asarar kuɗi kusan sama da biliyan 10, wanda wannan abin da muka yi shi ya jawo cewa aka da wato dakata da wannan. Sannan akwai kuɗaɗe da muka kwato, wato mun kwato kuɗi ya fi kusan biliyan 29. Idan mai sauraro zai iya tunawa, a cikin watan Septamba da Oktoba na wannan shekarar na ya bayanin cewa mun kwato kusan can sama da biliyan 20 a wasu sassa daban-daban na gwamnati a cikin kusan ƙasa da wata ɗaya, wanda shi ma kuɗaɗe da muka gano waɗanda yake kuɗaɗen gwamnati ne amma ana ƙoƙarin a karkatar.
Da su da kuɗin da ya gaba ɗaya.
Kamar yadda ka faɗa, kun kai wasu wato irin waɗannan cases da aka samu zuwa kotu, inda haka ce kun samun yanke hukunci akan wasu da dama kamar 13 da ka faɗa. Kana ganin ana aiwatar da hukuncin da ya dace akan ma'aikata ko kuma ma duk waɗanda ake samu da irin waɗannan laifuffuka na cin hanci da rashawa? Wasu sukan ga kamar kila waɗanda ake yanke ma hukuncin kamar irin waɗanda ba su da uwa a bakin murhu ne kila. Ya abin yake?
Muna iyakacin ƙoƙarinmu, kuma duk waɗanda muke gabatarwa a gaban kotu mutane ne bincike ya tabbatar da cewa zargi ya yi ƙarfi a kansu. Kuma ba mu muke yin shari'a ba, kotu ke yin shari'a. Mu a shi ne mu gabatar da wanda ake tuhuma, mu kuma gabatar da shi a gaban kotu, wanda ya iya abin da muke yi.
Barista Musa Adamu Aliyu kenan, shugaban hukumar ICPC a Najeriya, a tattaunawa mu da shi ta wayar tarho. Sai a ci gaba da bibiyar shirye-shiryenmu domin jin karashin tattaunawar. Ana sauraron shirin ne daga nan sashen Hausa na Murya Amurka a birnin Washington DC kan mitoci 16, 25 da kuma 31. A jamhuriyar Nijar za a iya sauraron mu ne a tashar mata VOA Africa a kan mita 200.5. Baya ga haka, duk da aka yi ra'ayi za a iya zuwa shafukanmu na intanet a voahausa.com ko kuma sashen hausa.com. Yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Alaikum. Masu sauraro, barkanmu da shirin Ciki da Gaskiya da har kullum kan bukarin take haƙƙin ɗan adam. A yau za mu ɗaura kan zargin damfara fila a yankin Karu na jihar Nasarawa. Ku biyo mu cikin shirin. Sunana Sarfilu Hashim Gumel. Shirin Ciki da Gaskiya yana ƙaramar hukumar Karu da ke jihar Nasarawa da ke makwabtaka da Abuja, inda ake samun yawan damfarar mutane wajen sayan filaye. Wasu lokutan akan samu fili ɗaya da mutum uku ko huɗu, kowanne ya ce nashi ne. Daga ƙarshe a ranta ya kotu a yi ta shari'a. Idan mutum yana da ƙarfin shari'a, watakila ya samu haƙƙinsa. Irin abin da ya faru kenan ga Buhari Yunusa Kumurya, wanda ya shaida wannan fili a makon da ya gabata, irin takaddamar da shi da abokansa suka tsinci kansu ciki. Lamarin da ya kai su ga shigar da ƙara kotun shari'a. Ga dai abin da lauyarsu Barista Richard Sanda ta shaida wa wannan fili.
Sun same ni ne akan shi Buhari. Buhari wai ya raka wani abokin shi ne ya je siyan fili. So shi ya ga wurin ya mai, sai shi ma sai ya taya wani. Sai ya ce ma shi dan dabaran kenan, ya ce ma dan dabaran akan shi yana son ya siya fili. Sai suka yi ciniki, sai shi ya biya nashi. Da ranar da zai tafi filin sai kwashe abokanayen shi sun Muktari da abokin tafiyan shi second complainant din, sai suka tafi land din. Su ma sun je sun ga ya zama kamar wakilin su kenan. Da suka ganin filin su ma sun ce su ma suna so. Sai ɗiba musu 100 by 100 each of them. Sai can daga baya ya sake dawo ya ce musu akwai wani 50, akwai wani 50 da yake nan just beside, idan suna so da interested su kawo su ƙara kuɗi. Sai suka kara mishi kuɗi a kai. So ya zama kamar ya ba su 100 by 100 guda biyu da land 50 plus. So what happened was, da suka koma wurin after some time sun je su laying foundation, sai sun je sun laying suka digging foundation. Da suka koma after 2 weeks sai suka ga wasu sun raising fence a wurin. Sai suka kira shi suka ce mishi to su fa gaskiya ba sa son wannan filin da don sun ga da alamu akwai rikici a kai. Saboda haka ya maida musu kuɗin su. Suka je suka yi sun ci sun bi shi har gidan shi, aka samu an yi meeting a gaban mutane, akwai shaidu. Ya ce musu on record ma akwai wanda ya record din shi ranar. Ya ce shi zai biya su kuɗin su, ya fi su ba shi dan lokaci kaɗan zai kira su. Tun lokacin kusan shekara kenan plus bai sake kiran su ba. Shi yasa suka zo suka same ni, nace musu to shi kenan, abin da ya musu cheating ne. He has cheated them, ka gane?
Eh, na gane.
So we can file a direct complaint against him.
Yanzu Barista Rachel, a wace kotu kuka shigar da wannan karan ne?
Upper Customary Court, ASO, where the land is under.
Ok, a nan ma a nan yankin Karu ne?
Yes.
A to, barista, yanzu ne hali ake ciki a kotu?
Yanzu dai ya taking plea din shi, ya taking plea, ya ce he's not guilty. Amma kuma da aka fita a kotu ya zo da ubangidan shi Nasiru Soja. Sunan wani shi ma wancan shi ma land speculator ne. Nasiru Soja ranar suka gan shi a kotu for the first time. Nasiru ya ce wai shi mutumin abu in-law shi ne, surkin shi ne, yana auren yar uwar shi, su yi haƙuri zai kira su a yi sulhu. Na ce musu sulhu yana da kyau kuma akwai lada, saboda haka su ba shi lokaci don ba shi opportunity mu gan ko za a iya yin sulhu. To sun ba shi lokaci har up to the last adjourned da muka tafi. Muka tafi kotu suka ce wai har yanzu ya haƙuri a ɗan daga musu kafa, su za su biya. To ina ga the first time the matter came up Colleague ina ne ta holding mun brief, ka gane? So abin da ta ce mun, sun same ta, sun ce mata wai ta yi haƙuri, ba su san ma office ɗin mu ba ne suke na case ɗin. In dan haka ne sun yarda za su biya, sun yarda za su biya. To from that time da suka ce sun yarda za su biya, kuma za a samu a yi zama don a sanya za a yi a biyan, ba su sake kiran su Muktarin da Buhari kuma ba. Sai kuma ranar da muka sake zuwan kotu, that's Monday on the 21st, da muka tafi kotu, lawyers ya sake approach ina wai ogan shi, that is principal din shi in chamber, ya ce mishi wai ya zo ya bani haƙuri, ya ce wai they are willing to settle with us. Kuma out of court, shi defendant din ya ga ma Muktari da cewa wai shi ya sa gida a kasuwa, yana son ya sai da gidan ne ya biya su kuɗin su. Su ma sun ce they are no longer interested in the land because the land seems to have a lot of controversy and issues on it, so ba sa son land din kuma, kawai a ba su, a mai musu da kuɗin su.
To a ɓangaren wanda ake zargi da shirya wannan badakala, Umar Garba Adahama. Mun fara kawo muku martaninsa kan wannan zargi, amma lokaci ya mana halinsa. Ga ci gaban tattaunawar.
Sun zarge ka da cewa kusan waɗannan filaye kamar da ke ake haɗa baki aka nemi damfare su ko aka damfare su akan waɗannan filaye. Gaba ɗaya ma dama filayen kamar na rikici ne wanda ke ka saba shiga, ba a sani ba, da an ɗauka kai mutumin kirki ne, alhali ke yi harkar damfara kake yi.
Kana ji na?
Eh, ina ji.
Akalla ina tare da su tsawon shekara 10. Idan har ina wani abu wanda na damfara ko na zalunci, to su suna sane da haka. Idan kuma ba na yi, suna sane, saboda sun aminta da ni, na aminta da su. Muna harka na amana, sukan zuwa gidana mu samu awa ɗaya sama da haka muna tare da su. Kuma har yanzu zancen da muke da kai, babu wani mutum da ya taɓa ganina na yi wani harka na zalunci. A sanadiyansu ne ma ni na fara zuwa kotu. Kuma a nan ma da yake sun nemi su wulaƙanta ni, su tozarta ni ne. In ba haka ba, da farko sun kai magana human right. Da suka kai magana human right, muka yi magana da su a September ne zuwa ending of February. Ina tunanin Allah shaida ne, su duka sun riga sun sani. Akan haka na saka gidana a kasuwa don in sayar in biya su. Allah shaida ne, yana ji kuma yana tsakaninmu, duk abin da yake faruwa Allah yana gani. Ni ban yarda da zalunci ba, don ban taba ganin wanda ya zalunci ya ci riba ba. Kuma ni iyayena ba su yarda da zalunci ba, kuma ba su koya min zalunci ba. Kuma ni ban yarda akan a harkan zalunci za a zama wani abu, ban yarda ba.
Akwai abin da suka faɗa cewa da aka je kotu ma ka ɗau lauya ka nuna gaba ɗaya ma ba a taɓa yin wannan abun ba, cewa duka ƙarya ne ma, ba maganin filayen ba.
To, tunda magana dai tana kotu kuma suna da lauya, sun ɗauki lauya, lauyansu ne ma suka fara gabatar da shi, sannan ni ma na ɗauki lauya, magana kuma tana kotu. Kaga magana a kotu a yanzu ba zan iya ce maka wani abu akan magana da take kotu ba ko?
Yawa, to shi kenan, in haka ne.
Magana sun kai magana zuwa human right, human right suka ba da time zuwa ending of February. Kafin wannan lokacin, ba mu wuce wata ɗaya cikin na biyu ba, sai suka kawo ƙarana kuma kotu.
A
Ko da suka kawo ƙarana kotu a jiya, ina ga jiya ne ko shekaran jiya muke kotu. A shekaran jiya muna tare da su, shi babana Buhari muna magana da shi, shi yana sane da duk wannan magana. Na ce masa da abu ya faru, amma dan Allah dan Annabi su yi haƙuri, ni ba zan yarda a ba su kanci ba, ba zan yarda a tozarta su ba. Na ce ni na ɗauki wannan abin kaddara ne, jarabawa ce Allah ya ɗaura mu. Amma na yi na saka gidana a kasuwa, in Allah da zan siyar in ba su kuɗin su tun da zai amfane su, domin ba zan yarda a wulaƙanta musu kuɗi ba. Muktari kafinta ne, a aikin kafinta yake wahala ya haɗa zufarsa, sannan shi kanshi Ɗahiru ɗan kasuwa ne, ba irin gwagwarmaya da wahala nan shi babu wani wanda na yadda na ci kuɗinsa.
Yanzu dai kai dai a taƙaice ka shiga harkar fili ba harkar ka bace.
Na'am.
Eh, ka shiga sana'ar kai mai addu'a, ka je ka koma kana harkar filaye, kana har ma kyautan fili kake. Idan mutum ya kyautata maka, kai da ya dace kana addu'a ana ma alheri, kai ma ka zama mai ba da filaye. Ba ka ga kamar ka shiga aikin da ba ma naka ba?
To, Malam Nasiru, yanzu dai kan wannan magana bayanin nan da ne maka haka yake. Kuma na san a matsayin ka na mai ilimi mai basira za ka iya fahimtar wani abu akan wannan maganganu. Tunda akalla ba a ƙasar ba mun kai shekara 10 da su. In da ni azzalimi ne, da zalunci shine harkata, da sun sani.
A ƙarshe, Malam Umar Garba, Yanzu dai gidanka yana kasuwa, za ka sayar kuma ka bawa sauran mutane haƙoƙinsu kenan.
Lalle lalle, ni da abin da na yi niyya kenan, kuma Allah shine shaida. Wannan kuma sirri na ne, ba dan ma dai ka kira ni na yadda saboda na maka kyakkyawan zato ba, ba zan maka wannan abin da na ɓoye a zuciyata ba.
To Allah ya kyauta. Barista Risil ta tabbatarwa da wannan shiri cewa wannan matsala ta zama ruwan dare a wannan yanki na.